Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Gudun gara kashi na uku. A taƙaice a wannan rana ya faɗa min ƙudurinsa. Bayan isar mu gidan amarya ina shirin fita ya tsayar da ni. Su kuma suka fita suka ba mu wuri. A nan ya faɗa min uzuri ne yana shi zuwa ɗaurin aure. Ko da na ji ya ce yana so na. Sam na kasa faɗa masa wata guda ya rage bikina. Baki na yi min nauyi domin ina ganin rasa shi asara ce sosai a gurina domin gaskiya gayin ya haɗu ba ƙarya. Ba mu rabu ba sai da ya karɓi namba ta. Wannan shine masomin soyayya ta da shi. Cikin sati guda da haɗuwar mu muka yi wata irin shaƙuwa domin ya iya soyayya da ririta mace. Iya waya muke sam na ƙi bashi dama ya zo gidanmu domin na san in ya zo ma ba bari na za yi na fita ba. Gaba ɗaya sai na ji na daina ɗaukin yayi Ahmad balle zumuɗin aurenmu. A yanzu hanyar da zan bagar da soyayyar shi na bawa Fahad da yake ta naci dama nake nema. Shi kuwa ɓangaren shi shirye-shirye kawai yake yi haka gidanmu ma. Satin Aisha biyu da kaita ya kira ni kan mu haɗu a gidanta za mu je cin. Kan mu haɗu a gidanta za su je cin abinci. Za su je cin girkin amarya su da sauran abokanan nasu. Ba shiri na shirya na yau Zainab magana muka ɗunguma. Ba ta da sani ga Allah da rasa abin da zuwan zai haifar ba zan taɓa zuwa ba. Bayan isar mu gidan ne na yi farin gani domin da shi na fara tozali nuna sa ƙafafuwan mu a cikin falon. Ya bi ni da kallo ni kuma na sunkuyar da kai na ƙasa. Gaba na yi faɗi jin murya Aisha na faɗin. A'a, amarsu ta ango, ashe kuna tafi kuma? To ƙaraso ciki. Ta ƙarasa da fara tana kamo hannuna ta kai ta zauna. Ɗan sata kallon shi ne domin daga yadda ya ɗauki maganar, amma ban karanta komai a fuskar shi ba. Gaisawa muka yi da su na kuma gaida mijin nata daban kafin na takure wuri ɗaya. Ni dai duk na tsaro amaryanmu kin ƙara kyau abinki. Kamar yau ne ranar sai shikin amarci kike yi? Miƙewa ne tsaye da sauri na da shi ɗakin ta ba tare da na tanka mata ba za ta ɓallo min ruwa. Zai ce ta biyo bayana sannan ita ma ta biyo mu. Tana shiga na ɓalla mata harara cike da jin haushinta. Ita ma zai ɗin hararta ta yi da cewa dallacin kin ɓata mana shiri kin rusa komai. Wai da fa mai waya a hannu shine ya ganta da bikin ki ya ce yana son ta. Kuma zuwa nan da muka yi shi ya saka fa ta zo su haɗu. Amma gashi na lokaci ɗaya kin ɓata komai. Cike da mamaki Aisha ta hangame baki kafin daga bisani ta ce wai da wanda kuke magana nan ranar Fahad ne? Kuma sai da ta saurare shi bayan ta sani da ranar wani akan ta? Menene amfanin hakan to? Wace riba za ki ci bayan jikin san sati 2 ya rage bikinki? Ita kuwa take da riba don sa mutum kamar Fahad babbar sa'a ce tunda babu abin da ya rasa. Don haka ta yaya za ta bari ya kwabce mata? Insha Allah da shi za ya auren nan ba wancan Ahmad ɗin ba domin ta fi dacewa da wannan ɗin. Wannan karan haɓa ta riƙe sannan ta zuba mini ido tana jiran jin ta bakina amma na ƙi cewa komai. Hakan ya tabbatar mata maganar Aisha gaskiya ce. Hakan ya tabbatar mata maganar Zainab gaskiya ce. Eh lallai Hafsat, amma kuwa da kin cika gaɓuwa idan kika yi wannan katobaran. Ke da kin san wane Fahad ko sauran shi ba za ki ba. Abin da baki sani ba, Fahad mugun mayaudari ne. Waɗannan kalaman bakin nashi da su yake amfani yana da 'ya'yan jama'a. Idan kin matatawa da gawa ki fita sabgar shi, babu ki babu shi. Ko wayar shi ki daina ɗagawa. Kuma yanzu ma ki yi tafiya ki ke kaɗai. Kar ki sake ki yi wa kanki sake da babu ruwa. Domin ko yayi Ahmad shine ya dace da ke, ba irin su Fahad masu buɗaɗɗen ido ba. Ai da mun dole ki ce haka, tunda tun farko kin nuna ba kya son abin. Wannan kawai bakin ciki ke yi mata. Maimakon mu haɗu mu kifar da gwamnatin wancan shi ya samu guri, shine zaki dinga faɗar maganganu marasa daɗi a kan shi? Ke ko buɗe baki ki yi mata bayanin nagartar shi? Da irin ƙudurin shi na son auren ki? Da babu yaudara ko kaɗan a ciki? Ke ki buɗe baki ki mata bayanin nagartar shi da irin ƙudurin shi na son auren ki da babu yaudara ko kaɗan a ciki. Na dago ina shirin magana wayata ta yi ruri. Ina dubawa daga shi ne. Kallon Aisha ɗin ne ita ma ni take kallo kafin na ɗaga kira. Jin ya ce yana jira na na miƙe na ce musu bari na je na dawo. Ga zatona duk sun fita a falon amma ina fitowa na ga duk sun zuba min ido. Ƙafafuwana na har haɗewa na fice waje. Cikin motar shi na hango shi da haka na isa ne sallama. Buɗe min ƙofar yayi da nufin na shiga ciki. Ganin fuskar shi babu yabo babu fallasa. Dole na bi umarnin shi na shiga. Ina shiga kawai ta da motar ya bar gurin. Cike da tsoro nake tambaye shi inda za mu je amma bai tanka min ba. Sai da muka tafiya mai nisa sannan ya tsaya ya juyo zuba min idanuwan shi jajawur. Da gaske an saka miki rana? Ne shauƙi jina na bugawa. Ki buɗe baki ki min magana. Da gaske da rana wani akan ki kika bari na faɗa son ki?
Na shaƙu da ke? Shiru ne, jikina na rawa, sau na iya damu haɗa idanuwa. Shirinki ya tabbatar da abin da nake tambaye ki ko? Amma ki sani ba zan taɓa iya rabuwa da ke ba. Domin son ki ya mini kamun da zan iya rasa rayuwata idan na rabu da ke. Da sauri na ɗago na kalle shi. Ya kaɗa kai da faɗin, tabbas abin da na faɗa babu ja a cikin shi. Da ki faɗa min yadda zaki da ni. Ya ƙarasa cikin rawan murya. Haka ya tabbatar mini abin da yake faɗa har zuciyar shi ne. Musamman ganin yadda idanuwansa suka ciko da ƙwalla. Take na ji ma zuciyata ta karye. Da ƙyar na buɗe baki na ce, ni kaina ban san ya za mu yi ba, domin ni ma zuwa yanzu ina jin ba zan iya juya rashin gaba. Gaba ɗaya yayi Ahmad ya fice a raina ko kaɗan, baya gabana yanzu. Sai dai na rasa da yadda zan fara tunkararsa da maganar. Ina ganin kawai mu haƙura da juna hakan zai fi. Ban yawo ne ba sai jini ya fashe da kuka. Kuka yake sosai da haka ya ɗaga min hankali, ni ma na hau kuka. Sai shin ya tsagaita da kukan kafin ya ce, na samo mana mafita. Mafitar guda ce, bayan ita babu wata. Cikin sauri na ce, mecece mafitar? Yi saurin sanar da ni. Bai kuma magana ba face ƙura min jajayen idanuwansa dai. Kallon da yake min har sai da na tsargu na sunkuyar da kaina ƙasa. Ba zato bare tsammani sai jini ya riƙo hannuna sannan ya janyo ni jikinsa. Kawai sai jin bakinsa cikin nawa ne. Idanuwa na duka na fiddo cike da mugun tsoro, na fara mutsu-mutsun ƙwata kaina amma na kasa. Kuka na fashe da shi da ƙarfi, jin abin ya fara wuce tunanina. Saki na yi da sauri yana mai da numfashi kafin a wahalce ya ce, wannan ita ce kaɗai damar mu. Ki yarda da ni, ba zan cutar da ke ba, ko ba zan taɓa gudun ki ba. Hakan ne matsalar mu. Domin idan wani abu ya shiga tsakanin mu, dole ne su amince da auren mu su ma. Yanzu za mu je gidana domin komai ya wakana cikin sirri. Daga nan zan faɗa abin da zaki ce musu idan kin je gida. Wannan ce kaɗai hanyar da za mu bi mallaki juna. Girgiza kai kawai nake na kasa magana. Gani yana ƙoƙarin tada mota, ya tabbatar mini abin da zai yi. Da haka cikin sauri na faki idonsa, na buɗe mota na fice da mugun sauri. Ina fita na ci gaba da zabga sauri. Jin yana kiran sunana ya tabbatar mini biyo ni yayi. Jin yana kiran sunana ya tabbatar mini biyo ni yayi. Kawai sai na suka gudu a titin. Domin ganin nake yi kamar zai ɗauke ni ya maida ni cikin mota ta ƙarfi da yaji. Ya je min abin da ya niyya. Waye ga wani na ga ya koma motar, na san biyo ni zai yi. Da haka na tare mashin mai ƙafa uku. Yana tsayawa kawai na faɗa. Yana tambaya ta inda zan je, kawai na ce masa mu je zan masa bayani. Tafiya muke amma gani nake yi baya sauri. Aka da masa kwatancen unguwa. Ba ni da natsuwa. Ba ni natsuwa ta ce ta da ba ni natsuwa ta ta dawo ba sai na ganna ƙofar gidanmu. Fita na sallame shi sannan na doshi ciki. Ina shiga na sauke ƙatuwar ajiyar zuciya ina mai godiya ga Allah. Ƙanwata ce ta shigo da sauri tana tambaya ta lafiya. Na san ganin na burkice suka ta tambaya. Na yi ƙoƙarin saita kaina na ce mata babu komai. Gudawa ce ta koro ni. Sannan na ajiye jakar hannuna na fito na ɗau buta zuwa banɗaki. Duk da kawar da hankalinta. Ina shiga na jingina da bango ina sauke ajiyar zuciya. Maganganun Aisha ne kawai ke dawo mini. Ashe da gaske take ba da mayaudari ne? Wani zai yaudara da daɗin baki ya kai ni ya baro? Lokacin da ake tsaka da shirye-shiryen bikina kuma ya gudu ya bar ni? Domin na tabbata duk abin da ya faɗa iya bakin sa ne. Yana cika burin shi ba zan kuma ganin sa ba. Dama ba wanda ya san shi a gidanmu. Godiya na kuma yi wa Allah domin na san shi kaɗai ne tsiratar da ni. Da haka gwara na tsayar da hankali na a samu a yi bikin nan. Lallai kin auna arziki, ki tsallake rijiya da baya. Tabbas Aisha ƙawa ce ta gari, domin da kin bi maganar ta ko shi ba za ki ko bin shi ba za ki ba. Cewa Amira ne ɗan murmushi na ce, ke dai bari Allah ya kare ni daga sharrinsa. Ke ba za ki san Aisha ƙawa ce ta gari ba, sai kin ji sauran labarin domin akwai saura. Zama ta gyara ta bani hankalinta. Hakan ya sanya ni gyaran murya na ɗora da bata labarin. Tun daga ranar ba kuma ɗaga wayarsa ba. Ƙarshe ma na saka shi a blacklist, na yi blocking ɗin shi ta WhatsApp. Na toshe duk wata kafa da zan kuma haɗuwa da shi. Dama ba gidan mu ya sani ba. Ke in taƙaice miki zance, ko fita ban kuma yi ba daga ranar saboda na gama tsorata. Buri na kawai daga ranar ta zo an ɗaura auren lafiya. Ana saura sati guda aka fara rabon katin gayyata. Zai kaɗai ce ke yi. Sai ƙanwata da nake aikawa wasu gidajen. Duk nacin zai ɗin mu je tare na ƙi binta. Mamanmu ma ta yi iyayenta na kafi ba inda zan je. Ƙarshe suka rabu da ni. Iyaye Ahmad ne kawai idan ya zo nake fita, shi ma ɗarare. Ya lura da sauyawar tawa shi ba har ya tambaye ni. Na ce masa kawai kewa gida na soma tun yanzu. Shirye-shirye ake yi sosai, shi kanshi angon yanzu haɗuwar wuya take yi. A lokacin gidanmu ya soma cika da 'yan biki. Surutun da 'yan uwanmu suka dinga yi min Ya sanya na koma zaman ɗaki, san ba na bari mu haɗu da su. Haka biki ya zo, mai kwalliya ta kuma fito da ni domin ta tsaga min kwalliya. Na yi kyau har na gaji da haɗuwa, kamar ka sace ni ka gudu. Cewar Zi. Ita ma ta haɗu sosai domin ta kuma cin mai sanda bikin ya taho. Ko a wajen fatin na sha zuzutawa. Shi kam angon san bana fahimtar yayi ɗauki canzawa da na yi. Shin farin ciki yayi ko akasin haka? Gaba ɗaya na kasa gane inda ya dosa. Haka aka ci gaba da hidimar biki har ranar ɗaurin aure ta zo aka ɗaura min aure da masoyina Yaya Ahmad. Burin ya cika. Sai lokacin hankali na ya kwanta. Da yamma kuwa aka kawo motoci aka ɗauke ni aka miƙa ni gidan mijina. Bayan 'yan kawo ni sun watse, na yi shiru a ɗaki. Ba abin da kake jiwa sai sheƙa kuka na. Gaba ɗaya da rara nake. Jin gidan shiru ba motsin komai. Gaba ɗaya kewa gida ce take da ta. A lokacin kuma nasihar mahaifiyarta ta fado mini. Lokacin da aka fito da ni aka wuce da ni gurinta domin ta kuma yi min nasiha. Ina zaune kusa da kafafuwanta, kaina sadda a ƙasa ta ce, "Hafsat, duk abin da zan faɗa miki na riga na faɗa miki shi kafin yanzu. Abu ɗaya zan kuma tuna miki, ki riƙe aurenki, ki zauna a gidan mijinki da daɗi babu daɗi. Ita dama rayuwa auren gaba ɗaya haƙuri ce a cikinta. Ki saka a ranki bauta kike yi, hakan kaɗai zai sanya ki daure ki daure, ki ƙi ji, ki ƙi gani. Ki dinga tuna ke marainiya ce, mahaifinki ya rasu. Auren nan ne kaɗai gatanki, kuma ke shaida ce tun tasowarki baki taɓa ganin muna faɗa ni da mahaifinki ba. Don haka ki zauna a ɗakin mijinki. Ina fatan yadda na aure da ke lafiya, ita ma 'yar uwarki na aure da ita lafiya. Ubangiji ya sa yadda kika shiga sai dai a fito da gawarki." Ni dai kaina na ƙasa, kuka na ya ƙara ƙarfi sakamakon tuno mutuwar bango majinginan wato mahaifinmu, wanda tun bayan rasuwar shi rayuwar mu ta sauya. Mahaifiyarmu ke ɗawainiya da mu, ni da 'yar uwata. Ita ta yi ciko-cikon da na ƙarasa karatuna na sakandare. Ina yin kandi kuma aka tsayar da bikina da wanda ke matuƙar sona, wato Yaya Ahmad. Gashi kuma yanzu burin shi ya cika na mallakata, kamar yadda ya sha faɗa mini. Babu ranar da yake jira irin wannan rana da zan zama mallakinsa. Ni ma ta ɓangare na haka ne, don ba ƙaramin so muke yi wa juna ba. A lokacin da nake kukan ita ma ta fara, hakan ya sanya aka tasar da ni aka fito da ni daga ɗakin. A motar da za a kai ni aka sanya ni kafin a taho da ni inda mazaunina yake. Dafa ni da aka yi ne ya maido da ni tunanin da na lula. Ɗagowa ne da idanuwana da suka kaɗa suka yi jajir na kalle shi. Subhanallahi. Wai kukan kike yi har yanzu? Tun ɗazu na shigo fa ina ta sallama daga falo na shigo. Ko da na shigo nan ma na kuma yi. Shi ma shigo baki amsa ba. Ashe baki san ma me nake yi ba? Tunanin me kike yi haka? Ga kuka kuma? Ya ce yana zama kusa da ni. Maimakon kukan sai na kuma rushewa da kukan. Janyo ni yana rarrashi na da kalamai masu daɗi har ya nasarar ne shiru. A nan yake sanar mini ya sallama abokanan shi tun daga waje. A nan muka gabatar da duk wata al'ada ta ma'aurata da kan gabatar a ranar farkon su kafin muka kwanta. A ranar ya nuna min irin son da yake mini. Haka muka kasance cikin ƙauna da tattalin juna, zaman mu gwanin burgewa, domin yana bani kulawa sosai. Komai shi yake mini na aikin gida har girki. Kasancewa ba fita yake yi ba, ya ɗau hutun wata guda gun aikin shi. Sanda na cika sati ne ya karɓi aikina. Nake yi da kaina, gani na ba burgewa ba ce ba, ina zaune mijina na mini aiki. A zahiri dai na karɓa ne, amma tare muke yin aikin ne da shi. Haka muka kasance har tsawon wata guda. A lokacin na kuma cika saboda kulawa da kuma cima mai kyau da nake ci, ga kuma hutu. Duk da haka ban daina shan shaka fashe ba. Duk da haka ban daina shan magani na ba, wato shaka fashe. Sai na kuma buɗewa na zama lukuta. A lokacin kuma ya koma aikin shi. Bai ƙara akan wata guda ɗin da ya ɗauka ba. Sai da ya dawo, na ci kwalliya cikin wani lace ɗina da ya haska ni sosai. Amin ɗinkin buba, sai kuma hura ne. Sai da na taya shi ya gama kintsawa kafin fito falo domin ya ci abinci. Shi dai yana ta bina da kallo, ina da ƙoshi ina zuba masa abinci. Kasancewa akan kafi take son cin abincin yau. Ɗagowar da zan yi sai na gaba ɗaya ne ya zuba wa ido. Hura masa iska na idanuwan shi ganin ya shiga daga kallo na. Limshe idon yana sauke ajiyar zuciya. Lafiya? Na tambaya ina gyara zamana akan kafet ɗin. Na tankwashe kafa tunda na gama haɗa masa abincin nasa. Ga zatona zai yabi kwalliyar da na yi ne. Amma ba buɗe bakin shi sai na ji ya ce, "Wai ko kina kallon kanki a madubi?" Magana ta bani mamaki. Yana kallon kwalliya ce a fuskata. Amma har ya tambaye ni ina kallon madubi? Sai kawai ɗan yi murmushi da faɗin, "Ina kallo mana." Ajiyar zuciya ya kuma saukewa sannan ya ce, To an yi gani kullum ƙara hawa kike yi, kamar ana rura ki? Turƙa shi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.